Ruɗin Duniya, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Wel Arab ta tashi tana shinshina kayanta tare da cewa ‘'yan iska tsinannu waɗanda uwayensu suka tsine musu duk sun zuba min warinsu, dole ma sai na yi wanka wallahi. Ta ja tsaki tana tuɓe kayanta a wurin. Littafin Ruɗin Duniya a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba ko? Zara ce kaɗai take ta bata amsa tana dariya, ita kuma Ummu tuni ta mayar da hankalinta akan wayanta ta ci gaba da abun da take yi na chatting, wanda duk guluma na ma ni ban san ma da su waye take chatting ba, kuma dai kun san 'yan mata suna chatting. Ni dai kun san ban san ma me take chatting akai ba, gaskiya baran yi magana akai ba. Sai da Arba ta yi wanka sannan ta zo ta kwanta, ta ɗauki wayanta ita ma ta hau net. A haka ta raba dare cikin chat da samarinta, ko kuma in ce ta ƙarasa zuwa asuba ɗin. Har su Ummu suka yi barci da daɗewa, ita ma tana nan tana sana'ar nata, don in dai wajen chat ne ta ƙware sosai ita ma. Yawanci duk sex chat ne take yi da su. Wasu ma har bidiyo take musu tura musu, ko kuma ta ɗauki tsoho ta tura musu, ko kuma ta ɗauki duk abin da ya kamata na jikinta ta tura musu. Ba ta wannan abun sai idan ma za ta ba ta yin wannan abun sai idan za ta mori kuɗinka, don ita akan kuɗi babu abun da ba za ta iya yi ba. Sai gab da asuba ne barci ya samu ya ɗauke ta. Babu wanda ya tashe ta tunda su rayuwarsu kowa yana yin shi ne yadda yake so, babu mai takurawa wani a rayuwarsu. Shi yasa sai wajen 10 ta farka, ta yi wanka sannan ta yi sallah. Time ɗin masu Zara sun shiga makaranta, ita da yake ba ta riga da mata koma makaranta ba, duk da an koma tun last week. Yau ma haka ta wuni jiran kiran mutumin nan ne, amma shiru, babu kiran shi, babu alamarsa. Sai can da yamma ne ma ta samu saƙon shi. Ta sha mamakin abin da ya rubuta mata a saƙo ba kaɗan ba. Wai ta jira saƙo yau da dare za a kawo mata. Kar ta tayar da hankalinta, shi mai son ta ne, amma za ta san shi ba da jimawa ba. Daga haka babu abun da ya ƙara, kuma da ta kira namban switch off ake ce mata. Duk ta sanar da 'yan gidansu suna jiran su ga abun da ma zai kawo mata shi. Ai kuwa sai ga Ahmad wajen ƙarfe 5:40 ya kira nambanta tun da ogan nashi ya bata. Ogan nashi ya bashi nambanta. Idan ya je sai ya kira ta. Ai kuwa tana fitowa suka gaisa faram-faram da shi, sannan ya bata takardun gida wanda ogan ya siya musu a can GRA, ya ce su koma can da zama saboda ba zai iya zuwa wannan anguwa ba. Shi babban mutum ne, baya buƙatar sa ido. Su rikice da ganin gidan da aka kai su, don ita inna ta kasa hakura sai da mata sa suka je suka ga gidan, tunda dai Ahmad din ya musu kwatancen gidan. Kuma suna zuwa suka ga shi ne tunda dai da keys a hannunsu. Babban gida ne ma keke da ya ruɗa su ya saka su wasi-wasi. Suna tunani wannan wani irin mutum ne haka da yake kashe musu wannan maƙudan kuɗi. Me yake so a wurinsu? Tsaban murna sun kasa barci a wannan rana. Gari na wayewa suka ɗibi kayansu suka koma saboda zumuɗi. Har da baba babu yanda ya iya, dole ya bi su tunda dai sai abin da innan ta ce, kuma ba zai yiwu ya bar iyalan shi ba. Idan ma ya ce ba zai je ba, shi zai ci gaba da zama a nan kenan, su iyalansa suna wani wuri. A'a, dole ya bi su. Ai kuwa ranan 'yan unguwa sun sha habaici da yaɓa magana wajen inna, tana faɗin yanzu kuma sai su yi wa ubansu tunda sun fi ƙarfinsu yanzu. Sun tashi sun bar musu unguwa, masu saka wa yaransu idanuwa sai su yi ta ubansu, sai su sama ubanninsu matsiyata kawai. A haka dai za su ƙare babu ci gaba tunda rayuwarsu kenan ta sa ido. Ita kuwa ta yi musu fintinkau, har abada ba za su taɓa kamo ta ba a rayuwa. Dama hasada ga mai rabo ai Hausawa suka ce taki ce. Babu wanda ya kula ta tunda dai sun san majarabanta. Yar hau ce yanzu sai rikici ya kaure tunda dai ba mutunci ne ta cika ba. Ba hali ma wani ya ce zai ce wani abu, dan ana cewa to haƙiƙa abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Kowa Allah ya kyauta kawai yake cewa, don ma son kuɗin inna yayi yawa. Suna mamaki halin irin na inna. A wannan gidan da suka koma kowace da nata ɗaki, kuma ma har da toilet a ciki. Sai abun da ya yi gaba a yanzu wajen Arab ta ƙaro wulaƙanci tunda komai tana da shi. Babu abun da masu kuɗi za su nuna mata a rayuwa a yanzu wanda su ba sa da shi. Su ma sun tashi a talakawa sun koma masu kuɗi waɗanda ma sun ma fi ƙarfin raini. Ga motocinta duk a gida. Duk wanda ta ga dama take hawa. Ta bar wasu Zara ɗayan. Yanzu ko makaranta ta daina zuwa don yanzu ba ta da lokacin makaranta ma. Ba don lokaci ya ƙure ba da tuni ma ta zana SSCE ɗinta, tunda da yanzu abin da ta yi tunani kenan. But ta bari zuwa next year.
Insha Allah za ta zana. Yanzu komai kuɗi ne zai yi mata, ba za ta je ta ba ma kanta ɓata ma kanta lokaci ba. Za ta ba da kuɗi a zana mata jaraba, a ba ta shaidanta ta gama makaranta. Yanzu iskanci a wajenta sai abin da ya yi gaba. Ba ta kula ƙananuwan yara sai manya, kuma idan har za ka ganta a wuri sai irin manya-manyan wurin nan ne inda sai masu hannu da shuni ne suke zuwa. Shi yasa yanzu samarinta duk ma irin manya-manyan alhazawan nan ne, ba ma irin 'yan cakumulesi ba ne. Sai dai ta ci kuɗinsu ma san ranta, amma ba kowa yake samu ya yi abun ba. Har yanzu suna tare da Besti don tare suke tsula tsiyansu, tare suke yawon tazubar ɗinsu, duk inda akwai casu da holewa can zaka gansu. Yanzu ta kai har ba ta kwana a gida sai idan mata so. Wata rana ma sai dai su bar garin gaba ɗaya ma suna can sun tafi biki ko wani fati. Babu mai hana ta tunda inna tana goyon bayanta. Yanzu ba Alhaji Bashir kaɗai take bi ba, duk inda ya so. Kowanne alhaji idan ya kira ta tana bin shi ya kwana da ita, zai ɗauke ta tsawon kwanaki da zai iya idan tafiya ya yi. Za ta zama ita ce tamkar matar shi har sanda ma zai dawo. Shi yasa yanzu Arab ba ƙaramar mai kuɗi ba ce, don ma ta fi ƙarfin komai, ta fi ƙarfin yara kamar yadda ma take faɗa a koyaushe. Yanzu burinta ya fara cika. Babu inda sunanta bai zaga ba in dai ana zancen gagga-gagga kuma tattattun 'yan duniya ne waɗanda ma suka shahara a iskanci. Duk wani babban ɗan iska ya santa kuma yana mu'amala da ita. Ta sake sauyawa, ta yi ƙiba na samun hutu da jin daɗi. Ga jikinta da ya ƙara buɗewa, ta zama babbar mace, komai ya ji. Ƙirjin nan nata sun yi famfan, brace a tsaitsaye suna tsole idanuwan maza tare da ruɗa su. Haka ma zubin dirinta maza, ba za ka taɓa tunanin yarinyar nan shekarunta 17 zuwa 18 ba ce tsaban yadda ta haɗa waɗannan kaya. Sai dai a fuska ne kawai idan ka kalle ta za ka tabbatar da yarinya ce ƙarama sharaf, tunda fuskar yara gare ta. Fuskar ta ya tsuce da kyawu da Allah ya bata. Tana da cycle ɗin fuska da kuma ma kufan gashi, don duk fuskanta gashi ne har saje take da shi. Gashi gidanta kuma har ma sun kusa haɗewa. Ga manyan idanuwa masu ban sha'awa da ɗaukar hankali, farare sol a lumshe, irin masu shiga jikin nan idan ta kalli mutum. Bakinta ɗan ƙarami sai dogon hanci. Skin ɗinta kuma irin mai kyau ɗin nan ne domin fara ce sol, irin mai ɗaukar hankalin nan. Ta ko'ina Arab ta kai mace wacce kowane ɗa namiji fatansa a ce ya same ta. Tana da kyau na fisgar hankali, shi yasa suke ruɗewa idan suka ganta. Ga ta da saurin shiga rai saboda yadda ta iya sarrafa jikinta. Kai in ka kalle ta, duk yadda ka kai ga tunaninka, in ka kuskura ka yi mu'amala da ita har ka yi abin, shikenan ka shiga. Ba yadda za a yi sai dai in ita ta ƙi ka rabu da ita. Tafiyar ta ma kanta abun kallo ne idan tana sarrafa jikinta. Ga shegen iya yi da yanga kamar ta karye, tsaban ta ƙware a bariki. Sai dai kash, duk wannan kyawun kyawun ɗan maciji ne. Mu je zuwa yanzu ne za a fara kafta zancen. Alhaji Kasim Ali shahararren mai kuɗi ne wanda yake zaune a garin Kano. Tsohon ɗan siyasa ne wanda ya ci jiya ya ci yau, ko kuma in ce ya ci jiya ya ci shekaran jiya, yau kuma yake gani, kuma yana saka ran gobe ma da shi za a dama. Yanzu haka ma kujerar sanato yake kai, but yana neman takarar gwamna wanda yake son ya zama gwamnan jihar Kano a nan gaba. Shi mutum ne shi mutane suka sani a yanzu, kuma sunan shi babu inda bai zaga ba. Mutum ne mai facaka da kuɗi da taimakon talakawa da nuna musu shi na gari ne don samun jama'a, kuma Allah ya bashi ɗin don yana da farin jini. Duk abin da zai yi yana yi ne don jama'a su yabe shi su kuma so shi. Shi ne wanda ya bayyana a matsayin mutumin da yake aiko wa Arab da maƙudan kuɗaɗe da kuma duk hidima da yake mata da sunan yana santa, ba tare da ta san ma shi ne ya ɗauki wannan. Ba ita kaɗai ba, kaf ɗinsu sun yi matuƙar girgiza jin da sunan Kasim Ali ne wanda yake wa Arab duk wannan hidima kuma yake burin ya aure ta. Ai su shar abunsu, domin dai wannan babban dama ce a gare su wanda ba su taɓa kawowa a ransu cewar shi ɗin ba ne. Barin ma Arab da ta watsar da duk wani makamanta na ƙin yin aure yanzu sai a nan gaba. To, ta san idan ta yi sake da damarta za ta iya kubce mata. Namijin da take buƙatar aure ne a yanzu ya zo gare ta. Burinta dama bai wuce ta auri shahararren mai kuɗi ba kuma wanda ya yi suna, domin ita ma ta kasance ana damawa da ita. Sunanta ya shiga ko ina, ta nuna wa duniya ita ma celebrity ce. Kuma shi ne wannan ta samu dama, ga shi ma kujerar gwamna Haba yake nema, shikenan ai. Nan gaba kaɗan ma za ta iya zama first lady. Me yafi ma wannan daɗi? Ba za ta taɓa wasa da damar ta ba. Dole ta amince mishi, jikinta na rawa ta yadda. Duk da har yanzu bai tako ya zo wajenta ba a cewarsa, aiki ya yi mishi yawa ne, yanzu haka ma baya ƙasan. Ita kuma babu ruwanta, wannan bai shafe ta ba tunda dai bata damu da sai ya zo gare ta ba. In dai zai aure ta to ita mai sauƙi ne a gare ta, tuni ma za ta sallama mishi. Sun sake ruɗewa a sanda ya sake musu wani babban kyautar, ya biya wa baba da inna aikin haji wannan bana ta rage sauran watanni kaɗan ma a shiga. Yanzu ma haka shirye-shiryen azumi ake yi, ya ce nan da bayan azumi za a yi musu aure da Arab, kuma ma har inna ta amince tunda ita ce ma akan komai yanzu. Baba ma dai bai da lafiya sosai, yana kwance a gida, sai dai a taimaka mishi, kuma a cikin azumin ne ma dukkaninsu ma za su je umra. Daɗi har da kuka. In na faɗi take yau burinta ya cika, dama ta sani wata rana ƙashin arzikin 'ya'yanta za ta je Makka ta fita ƙasarta na haihuwa. Gashi Allah ya cika mata burinta, yau haihuwa ta yi albarka, gashi ta samu surkin da ya ɗauki duk wani ɗawainiyarsu albarkacin 'yarta. Azumi na zuwa kuwa suka wuce gaba ɗayansu har baba, tunda ya ɗan ji sauƙi a jikinsa yanzu alhamdulillah. A sanda za su wuce ne ma SN Kasim ya zo garin. SN Kasim ɗin ya zo garin. Arab ta yi mamakin ganin tunda dai ya zo ya tafi kwanansa 2 a Zaria. Bai taɓa tunanin taɓa ta ba, don ma tun da ma ya sauka ya sa aka ɗauko ta ta zo gidan da yake zaune. Sai dai su yi hira yana faɗa mata wasu abubuwa nashi amma bai taɓa riƙe ta ba. Lokaci ɗaya ta saba da shi tunda mutum ne mai sakin fuska. Har ba ta labari ya inda ya taɓa haɗuwa da ita, tana tare da wani abokinsa a nan Adamawa zuwanta da ta taɓa yi. Tun da ya ganta ya kasa sukuni shine sai da ya binciko aka nemo mishi ita. Ta sake mamaki sosai musamman yadda ta gane ya san komai a kanta, ya san irin rayuwar da take amma a haka yake son aurenta. Shi kuma gashi tamkar mutumin kirki baya koyi mata maganar banza. Baya ƙoƙarin taɓa ta, burinsa kawai sai hira na nishaɗi ta yadda ma za ta saki jiki da shi. Ai kuwa tamkar sun shekara da sanin juna sun saba sosai don har a waya ya bata suka gaisa da matarsa ta gida. Hakan ne ya sa Arab ɗin ta sake sakin jikinta sosai musamman ma yadda ta ga matar tana nuna mata kulawa da kirki. Ita ma ga ta kalar shi mai faram-faram, Arab ba ta damuwa tunda dai ba wai don soyayya za ta aure shi ba, za ta aure shi ne kawai don kuɗin shi da kuma sunan da ya yi. Amma ita soyayya ba ta gabanta tunda dai har yanzu ba ta ma yarda akwai soyayya ba. Kuɗi na siyan komai a wurinta, komai za ta iya samu kuma gashi tana kan samu ɗin. Sai dai matsalar ta guda ɗaya da ta so samu a wajen Tarik. Matsala guda ɗaya da ta so ta samu a wurin Tarik ya saka ta a gaba tun da ya ji zancen aurenta har kwantawa ya asibiti don jin zancen. Gaskiya ita ma ta tausaya mishi kuma ba ta ƙaunar rabuwa da shi saboda kulawar da yake bata. Shi kaɗai ne yake iya gamsar da ita, tana matuƙar jin daɗin harka da shi. Sai dai ta ce mishi gwara ma ya yi haƙuri don ba za ta taɓa aurensa ba. Ya yi haƙuri kawai su ci gaba da yadda suke a haka. Ta yi mishi alƙawarin suna tare a koyaushe. Aure ba zai samu ba. Sannan kuma auren da za ta yi ba za su rabu ba. Duk sanda yake buƙatar ta ya zo inda take za ta san ma yadda za a yi su kasance tare. Ganin ba zai same ta ba tun da dai da gaske take. Da gaske take ba zai same ta ba, za ta kubuce mishi. Dole ma ya amince da hakan tunda burin shi a ce suna tare din, musamman ma da ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Wata rana za ta iya fitowa babu ba dawama ma za ta yi da auren ba, don ita ba ta jin ma za ta iya zama waje ɗaya. In dai da takurawa to za ta fito, idan kuma babu takurawa za ta ci gaba da rayuwarta yadda ta saba yi. Hakan ne ya sa ma ya ji sanyi a ran shi har ma ya haƙura. Wato in har mijin zai takura mata da kulle to aure zai rabu, in kuma ba kulle za ta rinka ɗan wantu wantu ɗinta, shikenan aure zai ci gaba da zama a aure. Bayan sun dawo daga umura ne aka tsayar da ranar aure nan da sati 2 masu zuwa. A cewarsa komai shi zai yi musu, baya buƙatar ko sisin kobonsu a rayuwar auren ko in ce a shagalin aure. Ana saura kwana 9 bikin Arab Firdausi ta haihu, ta haifi ɗanta ɗa namiji. Duk a cikinsu babu wanda ya tunanin ya je duba ta. Don hidimar biki ya sha musu kai tun da aka sanar musu babu wanda ya sake bi ta kanta. Su Zara ma sun dai yi mata waya har ma suke ne.
Suka nemi ta tura musu hoton bebe. Ita kanta bata so haihuwar nan ya zo yanzu ba, dan ta so zuwa gidansu tunda ta yi aure bata taɓa zuwa gida ba. Kullum Nafi'u sai dai ya bata haƙuri ya ce ta bari zuwa wani lokaci. Shi wulakancin da za a yi musu ne baya so. Kar ya zo su je inna ta yi musu koran kare. Kuma ba zai jure ganin kunci a tattare da ita ba. Gwara ta bari duk sanda ma suka tashi zuwa ya zamana inna tana buƙatar su zo kuma ta yi kewarsu a sannan ɗin. Da wannan daɗin bakin ta amince ta haƙura ta zauna, musamman idan ta tuna da baba, shi ma yakan ce mata ta yi zamanta kawai, amma ganin ta haihuwar ana saura kwana 3 suna babu wanda ya leƙo ta sai kuka take, duk ta tashi hankalinta. Nan ta kira baba tana sanar mishi babu wanda zai zo mata ne. Shine dalilin da yasa ya roƙi inna akan a tura wata ta je wajenta don Allah. Amma fur inna ta ƙi amincewa, ta ce babu wanda zai je, ai su ma su yi sha'anin biki, su ma suna sha'anin biki ne. Ta ƙarata can tunda ita ta zaɓi haka zama da matsiyaci. Su kansu ba son zuwa ɗin suke ba tunda ana biki, amma ganin har da hawaye baba yayi shi ya sa ma Ummu ta ce za ta je, amma ranar suna za ta dawo don ma ba ta yi alkawarin wucewa ba. Inna ba ta ce komai ba tunda ita da kanta ta so zuwa, ba wai wani ne ya yi mata tilas ba, ba yadda za a ci hana ta. Haka Ummun ta wuce Kaduna. To sai a lokacin ne Firdausi ta ɗan ji dama-dama, ko banza ta samu ‘yar uwanta guda ta zo. A washe gari kuwa sai ga kanwar baba ita ma ta je, da yake yayi mata waya ya faɗa mata halin da ake ciki. Duk da ita san ma ta fita harkan gidan yayan nata, musamman akan 'ya'yan Inna Harira, san ma babu ruwanta, amma yadda ya kira ta ya nuna mata damuwar shi, shi yasa ta shirya suka wuce ita da 'yarta wacce ta aurar. Sai kuma budurwar yarinyarta wacce take a gabanta, Sara Arab ce ita. Ita kuma wacce ta aurar sa'ar Zara ce, amma ta girme ta da ɗan watanni. Ƙanin Malam Iro, ko in ce ƙannin Malam Iro su biyu ne, daga Nana Firdausi sai Samira. Nana Firdausi ita ce wacce Firdausi ta ci sunanta, kuma ta rasu tun haihuwar fari da ta yi. Yarinyar ce take wurin Samira, kuma ita ta raine ta har ta yi mata aure. Sai dai ita yarinyar sa'ar Ummu ce, ta yi aure a can wani ƙauye gaba inda Goggo Samiran take aure, tunda ita ma a ƙauyen take da zama. Tsiya da fitinan inna ne ma yasa kaf ɗinsu ba sa ƙaunar zuwa wurin baba, saboda sun san halinta ba ta da kirki bare mutunci ko ƙalilan. Har 'yan uwanta sun fita harkanta saboda tana da 'yan uba, tunda dai ita kaɗai aka haifa a ɗakinsu. Sun fita harkanta tunda sun ce ba wani abun kirki take ba su ba illa jaraba da za su kwasa. Bare ma sun fita samu sun fita bare ma sun fita samu sun fita jin daɗi. Amma tunda suka ga yadda Allah ya mayar da ita a wannan gabar, shi yasa ma duk suka bi suka sako jiki suka zo wannan bikin na Arab. Ai kuwa sun ga wulakanci da gori, sai dai dama matsiyaci wanda ma bashi da zuciya, in dai akan kuɗi ne sun riga da ma sun yarda zuciyarsu kare ya ɗauka, ba sa da wannan zuciya. In har dai akwai samuwa to ko me za a faɗa ma ba damuwa. San ma sun ki tafiya duk da gorin da take musu, a haka aka yi ta biki da su suna nan suna manne. Kuma kun san cewa bikin babban mutum, ai wannan ni ne, ni wannan ita ce wance, wannan ita ce wance, za a dinga gabatarwa, za a haɗu da manyan mutane. To babu ruwansu da cewar sannan za a ci kaji, za a yi abu mai daɗi dai duk abin da ake so za a yi. To kun ga ba za ka ɗauki naira 10 ka saka ba, sai dai duk abin da ka samu ma abin da za ka samu ne, ba ma abin da za ka fitar ka yi ba. Ai dole duk zagi ko cin mutunci ko wani abubuwa, duk da ma ba za a yi zagin ba, sai dai gori da ɗan habaici wanda ba za a rasa ba. To su wannan ba damuwarsu ba ne, domin dai zuciyarsu dama sun jima da yarwa, kare ya lashe shi. Duk wani events da aka yi babu wanda SN Kasim ya halarta, tunda ba shi da lokaci a cewarsa. Gidan amarya kawai suke gidan suke kiɗansu suke kuma rawansu. Ai ko Arab ta yi ƙarya a bikin nan ba kaɗan ba. An kashe kuɗi domin dai ƙawata bikin nan, ko ina ka je sai zancen bikin ake saboda yadda ya yi matuƙar haɗuwa. A ranar da aka ɗaura auren, kar ku so ku ga jama'ar da suka halarta. Manyan mutane ne masu hannu da shuni har da ma gidan sarauta, kama daga na Kano har na nan Zaria, sannan ga 'yan siyasa waɗanda suka yi fice sosai. Bikin nan an nuna ƙarya gaskiya, musamman yadda sadakin Arab ya kasance naira miliyan 2 da mota Mercedes Benz sabuwa fil tana walwali. Motan a ƙiyasinta za ta kai kimanin naira miliyan 15 ko 13 ko 14, ni dai ban san kuɗin mota ba.
Babu bakin magana saboda farin ciki wannan rana. Sun sake tsinkewa da lamarin Senator Kasim. Kuma lamarin nashi ya soma bashi tsoro, amma da yake abun da suke so kenan, babu wanda ya damu, bare ma yi tunanin wani irin kuɗi ne ma haka da shi da zai rinka musu irin wannan kashe kuɗin. Sun san dai mutum ne ɗan siyasa, dole a samu kuɗi a wurin shi, ba ƙaramin mutum ba ne. Mutane an samu bakin gulma, sai kace na ce ake, sai dai kan babu damar a yi a gaban inna, domin daidai take da ƙugun kowace shegiya. Yanzu sai ta raba halinta, ba damuwarta ba ne. Kowa sai ya samu yawa. Komai na bikin a hotel aka yi odan shi, kama daga abun sha da ci har inda aka saka aka sauke baki a can hotel ɗin aka yi musu masauki. Sai da ma za su zo ɗaurin aure ƙofar gidansu Arab ɗin ne sannan suka fito. Amma in har ba wannan ranan ba, zan iya cewa ba abun da suka fita yi, suna nan a wannan hotel ɗin inda mutane suke. Saboda haka mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke, wato littafi na 20.